أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na wannan littattafai da muke gabatarwa a cikin tafsirin Jalalain. Za mu tashi suratu Abasa, makiya wa ayatuha 42. Makiya ce, ayanta 42. Bismillahir rahmanir rahim. Abasa, ya murtike fuska, ai annabiyu kenan ko annabi sallallahu alaihi wasallam. Kalaha wajhuhu shine murtikewa, mutum ya ko ya murtike fuskarsa, ya nuna ɓacin rai, shine abasa wa kalaha da aka ce kalihun ko da aka faɗa cikin Alƙur'ani kalihun. Wata walla, ya juya da baya. A'rada al'ajal shine ya juya da baya. Na'am.
Wannan qataha mu da ta'u.
Eh.
Na da ta'u.
Me ya ce anaka?
Annabi qataha.
Qadaha wajahu, eh, duk shine ko? Eh, ko kalaha ko qadaha ko? Eh, ya sha kunu kenan ko da Hausa ko kamar da ake faɗa. To waye ya zo wajensa? Sai aka ce an ja ahul a'ama, saboda makaho ya zo masa. A'ara da ya kau da kai kenan ko? Eh, an ja ahul a'ama, saboda makaho ya zo masa. Abdullahi bin Ummu Maktum kenan. Faqada'ahu amma huwa mashghulun bihi, sai yanke shi daga abin da ya shagaltu da shi. Mimman yarju islamahu, daga wanda yake fatan musuluntarsa. Min ashrafi quraishin, daga cikin wanda suke maɗaukaka na Quraishawa. Allazina huwa harisun ala islamihim, wanda shi manzo sallallahu alaihi wasallam yana kwaɗayi akan musuluntarsu. Walam yajril a'ma annahu mashghulun bizalik, amma shi makahon bai san cewa ya shagaltu da hakan ba. Fanadahu, sai ya kira shi, shi Abdullahi bin Umm Maktum kenan ko? Allimni mimma allamaka Allah, ya ce ka sanar da ni abin da Allah ya sanar da kai. Fa sarafa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya juya, shi annabi sallallahu alaihi wasallam, ila baitihi, zuwa ga gidansa. Fa utiba fi zalika, saboda haka sai aka zarge shi ko, ma'ana zargi daga Allah kenan. Bima nazala fi hazihi sura, saboda abin da ya sauka a cikin ita wannan sura. Fa kana ba'da zalika, ya kasance bayan wannan lokacin, ya qulu lahu, yana cewa da shi, annabi yana cewa da Abdullahi bin Umm Maktum, iza ja'a, in ya zo sai ya ce marhaban biman atabani fihi rabbi, sai ya ce barka da zuwa wanda Ubangiji na ya zarge ni dalilinsa ko da abasa wata wala an ja'ahu al'ama ko. To sai yake girmama shi a wannan lokaci. Wa yabsudu lahu rida'ahu, sai ya shimfiɗa masa mayafinsa sai ya zauna. Yu'allimuka ko, to shine wa ma yudrika, ma'ana yu'allimuka ya sanar da kai ko, wa ma yudrika, me ya sanar da kai, la'allahu yazzakka, cewa shi zai tsarkaka, shi wancan da yake kira zuwa ga addinin musulunci ko, me ya sanar da cewa kiran da kake zai iya musulunta ko ba zai musulunta ba? Ga musulmi ya zo yana neman fatawa akan musulunci wanda shi ya riga ya shiga musuluncin. Fihi idgamu ta, a cikinsa akwai za a idgamu ta, ya tazakka kenan ko, fil asli, a cikin asali kenan. Fi zai, za a shigar da ita cikin zai din, shine ya tazakka, ay ya tadahharu min az-zunubi, da zai tsarkaka daga zunubai, bima yasma'u minka, daga abin da yake ji daga gare ka. To ma yudrika la'allahu yazakka, waye me ya sanar da kai cewa zai tsarkaka daga abin da yake sauraro daga gare ka? Fihi idgamu ta, ko ba shi ba ne? A cikinsa akwai shigar da ta shi ma ko, fil asli, a cikin asali, fi zal, a cikin zal din shine yatta izu, ana nufin yatta izu zai wa'azantu ko an tsallakin shine ko, aw yazakkaru, ko kuma ya wa'azantu. Azai a aw yazakkaru fatanfa ahu zikira, ko kuma ya wa'azantu, Wannan wa'azantawar ta amfane shi. Al'izatul masmu'a mink shine wa'azin da ya saurara daga gare ka. Wa fi qira'atin bi nasb tanfa'ahu kenan. Wata qira'a za a yi nasaba fata kenan. Jawabu at-taraji kenan, abinda ake fata. Amma man istaghna, amma wanda ya wadatu bilbali da dukiya, fa anta lahu tasadda, to kai a gare shi me ma'ana mai fuskanta ne ko mai bujurowa ne. Shine fa anta lahu, kai a gare shi, tasadda, mai bujurowa ne, kana bujuro. Shine aka ce wa fi qira'atin bi tashdidi sad, za ka yi wa wannan sadun ɗin shadda, tas ko tasadda ko tasadda maimakon tasadda, bi idgami ta'i thaniya, ta hanyar shigar da ta'un ɗin ta biyu ta tasadda ko fil asli, a cikin asali, fiha sai ka shigar da wannan ma'ana tuqbilu wa tata'arradu. Shine fa anta lahu tasadda ɗin, kai a gare shi tuqbilu kana gabatowa, sannan wata ta'arradu kana bujurowa a gare shi. Wa ma alaika Allah ya zakka, ko me yake a gare ka Allah ya zakka akan bi tsarkaka ba, ai yu'amminu kenan ko yu'minu, yu'minu ko yayi imani kenan. Wa ma alaika, ba komai a kanka, Allah ya zakka idan bai yi wannan bai tsarkakan ba ko ma'ana bai yi imani ba kenan. Wa amma man ja'aka yas'a, amma wanda ya zo maka yana gaggawa ko yana gaggawa kenan. Halun fi fa'il ja'a kenan. Wa huwa yakhsha Allah, yana mai jin tsoron Allah. Halun min fa'il, shi ma hali ne daga fa'il. Wa huwa halu yakhsha Allah kenan ko ana kaddarawa shine hal. Akwai hal a larabci za mu zo da kala rajulu hazinan ko da kala rajulu farihan, mutumin ya shigo yana mai bakin ciki ko halu kaunihi hazinan. To shi ma shine aka ce wa huwa yaksha, wa huwa halu yaksha. To shine aka ce fa'il ne yas'a wa huwa al'a'ma, shine wannan makahon. Fa anta anhu talaha, kai game da shi talaha kana shagaltuwa, shine alhakumut takasur ko hatta zurtumul maqabir, at-talaha kenan. Fa anta anhu, kai game da shi wannan makahon, talaha kana shagaltuwa. Fihi hazfu ta'i, a cikinsa akwai goge wannan ta'un ɗin ta talaha kenan ko al'ukura fil asli, ai ta tashagalu kenan, kana shagaltuwa. Kalla a'aha la taf'al misla zalik, aka ce kada ka aikata misalin haka. Innaha haƙiƙa ita, ai asura ana nufin sura gaba ɗaya, awil ayat ko kuma ayoyin, tazkiratun wa'azantarwa ne, ana nufin izatun lil khalqi, wa'azantarwa ne ga halittu. Faman sha'a zakara, wanda ya so zakarahu sai ya wa'azantar da shi, ai hafiza zalika sai ya kiyaye hakan ya haddace, fatta azabihi sai ya wa'azantu da shi, shine faman sha'a zakara. Fi suhufin, a cikin takaddu, khairun sanin, shi ma alkhairi ne na biyu, li'annaha wa ma qablaha, domin abin da yake kafinta aka ce itiradun ko bujurowa ne, aka ce fi suhufin mukarrama, a cikin takaddu wanda aka girmama su, inda Allah, a wajen Allah, marfu'atin, wanda aka ɗaukaka su, fis sama'i, a cikin sama, mudahharatin ko wanda aka tsarkake su, ai ana nufin munazzahatun an masi shayatin, an tsarkake su daga shafar shaidanu, dan an ce la yamassuhu illa almudahharu. Bi aidi safara, a hannun safara mala'iku kenan, ana nufin kataba masu rubutu, yan ma'ana yansakhunaha min al-lawhil mahfuz, suna kwafo shi Daga lauhul mahfuz. Kiramin, masu girma ne, bararatin, masu biyayya, mudi'ina lillahi ta'ala, masu biyayya ne ga Allah maɗaukin sarki. Wa humul mala'ika, su ne mala'iku. Utilal insanu, Allah anci mutum, ayilu inal kafir, Allah anci kafiri, ma akfara, mamakin kafircinsa. Istifhamu tawbih, ma'ana tambaya ce ta zargi. Ma akfara, ko mamakin abin da yasa ya kafirta, me yasa ya kafirta? Ma akfarahu, me ya kafirtar da shi, me yasa ya kafirta? Ai ma hamalahu ala al-kufr, abin da yake nufi kenan, me ya kai shi, ya ɗauke shi har ya kai shi zuwa ga yin kafirci. Min ayi shay'in khalaqa, daga wannan abu aka halicce shi. Istifhamu taqrir ne, tambaya ce ta tabbatarwa, ba wai sai ka ba da amsa ba. Thumma bayyana ko, sannan sai ya bayyana shi daga abin da aka halicce shi. Faqala, sai ce min nudufatin khalaqahu, daga mani ya halicce shi. Faqaddarahu, sai ya kaddara shi ya zama mai alaqatan, gudan jini. Thumma mudugatan, sannan ya koma gudan tsoka. Ila akhir khalqihi, har zuwa ƙarshen halittarsa. Summa sabila, sannan kuma izuwa hanya, ai dariqa khurujihi, ana nufin hanyar fitowarsa, min batni ummihi, daga cikin mahaifiyarsa. Yassarahu, sai ya sauƙaƙe masa, shine summa sabila yassara, sannan kuma zuwa ga hanya ya sauƙaƙe masa hanyar da zai fito. Summa amatahu, sannan sai ya kashe shi. Fa aqbarahu, sai ya sanya shi a cikin kabari. Ja'alahu fi qabari, fi qabarin ko, sai ya sanya shi a cikin kabari, yastiruhu, da ya sitirce shi. Summa iza sha'a, sannan kuma idan ya so, an sharahu, sai ya tashe shi, lil ba'asi, domin tashi. Kalla, a'a, ana nufin haƙƙan gaskiya ne. Lamma ya qadi, anan ana nufin lamma lam kenan, ma'anarta kenan. Lamma ya qadi ai lam yaf'al kenan, bai aikata ba. Lamma ya qadi ma amara, bai aikata abin da aka umarce shi ba. Waye? Bihi rabbu, ana nufin bai aikata abin da ubangijinsa ya umarce shi da shi ba. Falyanzuril insanu, mutum yayi duba, nazara tibari, duba na la'akari, ila ta'amihi, zuwa ga abincinsa, kaifa quddira wa dubbira lahu, ta yaya aka kaddara shi da kuma aka tsatsara shi a gare shi wannan abincin. Anna sababnal ma'a, Allah ya ce haƙiƙa mu mun kwararo da ruwa, minas sihabi, daga girgije, hadari kenan, sabban kwararowa. Summa shaqaqna al-arda, sannan muka tsatsaga ƙasa, bin nabati, da tsirrai suka tsago suka fito, shakkan, tsagawa. Fa ambatina fiha, sai muka tsirar a cikinta wannan ƙasar, habban, ƙwaya, kalhinta, kamar alkama, wa sha'ir, da sha'iri, wa inaban, da inibi, wa qadban, da kuma qadba, shine ciyawa ko al-ushub rutuf, shine sai ya ce maka huwal qattu ar-rutub, shine ciyayi wanda suke ɗanyayi ko ɗanyu, wanda suke ciyayi wanda suke ɗanyu, wanda awaki da sauran suke ci, shine qadba ɗin. Wa zaitunan, da kuma zaitun, olive kenan, wa nakhlan, da bishiyar dabino, wa hada'iqa, da lambubbuka, gonaki kenan, gulban, wanda suke masu yawan bishiyoyi, shine gulba, ana nufin basatin, gonaki, kasiratul ashjar, masu yawan bishiyu, wa fakihatan, da 'ya'yan itatuwa, wa abban, da kuma abba. Abba, wasu malamai suka ce matar ahul baha'im, shine abin da dabbobi suke kiwonsa, suke kiwo wajen ci kenan ko. Wakila an ce kuma shine attabini ko attibin ko, shine dai wannan ko. Mata'an, jin daɗi ne, ai ana nufin mut'atan aw tamti'an, duk ɗaya ne, jin daɗi ne, mut'atan aw tamti'an ko tamti'an, kama taqaddama fi surati qablaha, kamar yadda ya gabata A cikin surar da take kafinta, ana nufin mata'an lakum, dan jin daɗi a gare ku, wali an'amikum, da kuma dabbobinku. Taqaddama fiha aidan, ya gabata kuma dai shi ɗin ma. Fa iza ja'at sakha, idan busa ta zo, ana nufin annafkhatu thaniya, busa ta biyu ake nufi ana, ba ta farkon ba. Yawma yafirru almar'u min akhi, a wannan rana ko kuma ranar da mutum zai gujewa ɗan uwansa, wa ummihi, da mahaifiyarsa, wa abihi, da babansa, wa sahibatihi, ko da matarsa, ai ana nufin zaujatihi kenan, wa banihi, da 'ya'yansa. Yawma badal ne min iza, wa jawabuha dalla alai, jawabin shine ya nuni akai. Likulli imri'in minhum, ga kowanne mutum daga cikin su, yawma izin, a wannan rana, sha'anin yuguni, akwai sha'anin da ya wadace shi. Halun yashgiluhu, ma'ana halun yashgiluhu an sha'ani gairihi, yana da halin da ya shagaltar da shi akan halin waninsa. Ai ishtagala kullu wahidin bi nafsihi, ana nufin kowanne ɗaya daga cikin mutane ya shagaltu da kansa. Dahikatun, haka ne, wujuhun yawma izin, wasu fuskoki a wannan ranan, musfiratun, masu haske ne, ana nufin mudhi'a kenan. Dahikatun, masu dariya, mustabshiratun, masu bishara, ay farihatun, masu farin ciki. Wa humul mu'minuna, sunu mu'mini, Allah ya samu a ciki. Wa wujuhun yawma izin, da kuma wasu fuskoki a wannan rana, alaiha gabara, a kansu akwai ƙura, gubar kenan, Allah ka tsare mu. Tarhaquha, ana nufin tagshaha, tana lulluɓe su. Qatara shine zulmatun, duhu, wasawadun, da duhu, ko zulmatun duhu, da kuma wasawadun baki kenan ko. Ula'ika, waɗancan, ahalu hazihil hala, ma'abota wannan hali, humul kafaratul fajara, su ne kafirai fajirai. Ai ana nufin aljami'una bainal kufri wal fujur, wanda suka haɗa tsakanin kafirci da fajirci. An gane ko? No. Kun ga sharhin ha'iya ɗin ko? Kun bibiya, yana da sauƙi ma.
Eh, mai sauƙi ne.
Diya Ya yasa aka samu ku mai sauƙi, ai kala kala sharhi ɗin. Duk wanda kuke buƙatar sharhin sa sai ku yi magana. Kowanne akwai abin da ɗinsa. An ba ku shi a taƙaice sharhin. Ya ɗan sharhin ma'ani ko? Sannan sai baka sharh a ma'anil ijmali ko? A tattare sai baka ma'anar baitin. Na 20 ne ko? Bismillahir rahmanir, sai ke cewa faqad nadaqal wahayul mubinu bi fadlihim, sabbai kenan. Wa fil fatihi ayun lis sahabati tamdahu. To sai yake cewa, kun ga wajen?
Eh.
Faqad nadaqal wahayu al mubinu, ya ce haƙiƙa wahayi mabayyani ya furta bi fadlihim, falalansu, suwa kenan? Sahabbai. Wa fil fati, a cikin fatahu. Me ake nufi fatahu a nan? Suratul Fath kenan, inna fatahna laka fatahna ake nufi. Wa fil fatihi ayun, akwai ayoyi, lis sahabati, na sahabbai, tamdahu, da suke yaban su ko? Wace aya ce? A suratul Fath can ƙarshe, shafin ƙarshe, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. To shine wa fil fatihi din. A cikin suratul Fath ayun, akwai ayoyi, jam'u aya, lis sahabati, ga sahabbai, tamdahu, suna yaban su. Wa bil qadri al maqdur, wa bil qadri, an kuma ɓangaren kaddara.
Za a tashi a nan 30 ne.
Na'am.
A nan za a tashi.
A nan 30 za a tashi.
Na 30 an gama shi kenan.
Wacce ma ya faɗa na 20.
Na 20 ne.
Ya bambanta ne? Shine ko?
Wata alama na gani.
Eh, to masha Allah. Wa bil qadri, da kuma qaddara, al maqdur, wanda aka kaddara. Kaddara ne da ku sani ko? Aiqin, kai yaqini da ita. Fa innahu, domin cewa ita, di'amatu iqididdini. In aka ce di'amatu, ana nufin ginshiki ne, iqididdin, na abin da yake a Alƙawarin addini ko iqididdin kenan, abinda zaka ƙudirce na addini. To wannan abinda yake ita ƙaddara ɗin dole kai ya zamto da amatu iqididdin ne, rukuni ce na abinda yake na rukunin addini ko shine iqididdin.
Imad kenan.
Eh, shine di'ama ɗin ba, imaduddin ko imad ko a rukun ana cewa da wannan di'ama ɗin. Waddinu afyahu, yace shi addini shine mafi yalwa. Wala tunkiran jahalan nakiran wa munkaran, yace kada kai inkari ta hanyar jahilci, kai inkarin me nakiran wa munkaran. Munkaran wa nakira kenan ko?
Na'am.
Wannan mala'ikun guda biyu kenan. To yace kakkai inkarin su ta hanyar jahilci. Walal hauda ko haudin nabi kenan, tafkin annabi, kada kai inkarin sa. Wal mizana da mizani na auna ayyukan bayi. Innaka tunsahu, haƙiƙa lalle kai ana maka nasiha. Sai ya ce wa qul, ka ce yukhrijullahu azimu bi fadlihi, Allah mai girma yana fitowa da falalarsa minan nari daga cikin wuta, ajisadan wasu jikuna, wasu jiki, minal fahami daga cikin gawayi, bayan sun zama gawayi kenan a cikin wuta za a fitar da su, tudurahu da ake jefa su. An gane? To sai ka kaddara ka ce yukhrijullahu azimu minan nari ko ajsadan tudrahu. Allah yana fitar da wasu mutane, Allah mai girma da falalarsa daga cikin wuta wasu jikuna, minal fahami na daga abin da yake wannan gawayi, sun zama gawayi, tudrahu da aka jefa su. Alan nahari fil firdausi, akan wani kogi a cikin firdausi za a me da za a jefa su kenan. Min menene?
تحيا.
Min tahaya ya dan gogi menene?
Babu على النار في الفردوس تحيا بمائه.
Bima'ihi, eh. Alan nahar akan kogi fil firdausi a cikin firdausi, aljanna firdausi kenan ko?
Na'am.
Tahaya za su rayu bima'ihi da ruwansa, ba shine ma'ul haya ba ko da aka ce za a saka su bayan an ƙone sun yi kurmus, sai a zo da su a nan ruwa da yake a cikin aljanna firdausi, sai a shigar da su sai su rayu duk su dawo jikinsu ya toho. Ka habbi hamili sairi, aka ce kaman ƙwaya ta me hamili saili, tana abin da yake yayin ruwa ko asail shine abin da yake ruwa yake ɗebowa ko. Izja'a ya ɗufahu, a lokacin da ya zo ya ɗufahu yana yake cikawa, yake cika shi. Kun gane? Lokacin aka ce ka habbi kaman ƙwayo za a gansu barkatai wannan mutanen lokacin da aka saka su a cikin wannan kogin. Aka ce ka hamilu saili, kamar yayi da irin me yake da me ake cewa, me ake faɗa da Hausa? A sail ko abin da yake gudanuwa da Hausa akwai sunansa ko ruwa.
Yayin nan na saman ruwa.
A ba nan ba, ruwa ya taho ya yayo abubuwa, akwai abin da ake gaya masa.
A saman gida yake?
Eh?
A saman gida yake?
A cikin ruwa, ruwa ko in ruwa ya yo yayi ya taho da ruwa ko me ake cewa ya taho da yayi da abubuwa ko da kara da abubuwa ko to shine dai ban san, ba ku san sunansa ba? Akwai sunansa ko da Hausa. To shine dai aka ce ka hamilis saili ko kamar abin da ruwa ya ɗebo na yayi da taɓo da datti da waye. Iz ja'a ko yayin da ya zo shi wannan wanda aka saka su, sai aka ce ya ɗufahu suke cika wannan kogin. Wa inna Rasulallahi lil khalqi shafi'un, haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga halittu mai ceto ne. Wa qul ka ce fi azabil qabri haqqun, a cikin azabar kabari gaskiya ce, muwaddihun abu ne wanda aka fito da shi fili, ba ka buƙatar a sake gaya ma, ayoyi sun faɗa, hadisai sun faɗa.
Wala tunkiran ahalas salati, wala tukfiran ahalas salati, kada ka kafirta ma'abota yin sallah, wa in asau, ko da sun yi sabo. Fa kulluhum ya'asi, dukkaninsu suna sabo. Ko wa zul arshi yafsahu, shi kuma ma'abocin al'arshi Allah kenan, yafsahu yana afuwa. Wal ya'fu wal yasfahu, ko kau da kai da afuwa kenan shine yafsahu. Wala ta taqit ra'ayil khawariji, ya ce kada ka kudirce ra'ayin khawarijawa. Innahu, domin cewa shi wannan ra'ayin nasu, maqalun liman ya hawahu, zantuttuka ne ga wanda yake na son zuciyarsa, ga wanda ya bi son zuciyarsa, shine maqalun, zantuka ne liman ya hawahu yirdi, ko ga wanda son zuciyarsa ta halakar da shi, shine yirdi din. Liman ya hawahu yurdi, ga wanda abin da yake na son zuciyarsa ya halakar da shi, wa yafdahu, kuma zai kunyata. Wala taku murji'iyan, kada ka kasance daga cikin murji'a, kaka zamto murji'i. La'uban bidinihi, wanda yake wasa da addininsa. Ala, ku saurara, innamal murji'i, haƙiƙa shi murji'i, biddini yamzahu, da addini yake kakaci, yake wasa, barkwanci kenan ko da wasa. Wa qul, ka ce, innamal imanu, haƙiƙa shi imani, ƙaulin zance ne, faɗa ne, wa niyyatun da niyya, shine itiqadun ɗin ko, wa fi'lun da kuma aiki, ala qaulin nabi, abu zancen annabi, abu sa faɗa annabi ko sallallahu alaihi wasallam, musarrahun, a fili yake. Wayan usu ɗauran bil ma'asi, aka ce wayan usu yana raguwa, ɗauran wani hali, bil ma'asi da saɓo, wa taratan da kuma wani lokaci ko, shine wa taratan wani lokacin, bida'atihi, kun gane? Wayan usu ɗauran, wani lokacin yana raguwa a wani halin, bil ma'asi da saɓo, wa taratan bida'atihi, wani lokacin kuma da biyayyarsa, sai me yanmi, ya haɓaka shi imanin. Wa fil wazni yarjahu, a cikin wazani ma'auni zai yi rinjaye shi me imanin. Ba kun karanta hadisin bidaƙa ba ko hadisin nan na slip da za a zo da shi ko za a ce mun sha karanta shi ko a hakika ta tauhid mun karanta hadisin mutumin da zai zo a rana da kiyama, za a fito za a kawo masa wata takaddu, iya ganin sa baya ganin ƙarshen su, duk sai ga duk ayyukansa ne aka rubuta, sai a zo a sa su a cikin mizani, sai su rinjayi ayyukan alkhairinsa. Sai a ce akwai kalma guda ɗaya da ba a sa ba, ita ce la ilaha illallah, sai a zo a sa ta, sai ta rinjayi wannan takaddun gaba ɗaya. Hadisul bidaqa kenan ko? To shine aka ce a cikin mizani yarjahu, zai rinjayi. Wada anka ara ar-rijali wa qawluhum, ya ce wada anka, ka bari, ma'ana ka bar abin da yake ra'ayyukan mazaji na mutane kenan ko, wa qawluhum da zantukansu, duk ra'ayin da yake na mutane gama gari kenan ka bar shi da abin da suke faɗa. Fa qawlu rasulillahi azka sallallahu alaihi wasallam, zancen manzo Allah shine mafi tsarki, wa ashrahu kuma shine mafi fitowa fili, mafi sharhi ko abin da zai fito fili, abin da zai maka bayani. Yace to ka bar dukkan zantukan mutane da ra'ayoyinsu, domin zancen annabi shi yafi tsarki, ka bi shi. Wala taku min qaumin talahau bidinihim, ya ce kada ka kasance daga cikin mutanen da suke wasa da addininsu. Fatada ana fi ahalil hadisi, sai ka yi suka ga wanda suke ma'abota hadisi, wa taqdahu, sannan kuma ka aibata su ko ma'abota hadisin. Iza ma taqatta ad-dahara ya sahi hazihi fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Yace iza ma taqatta ad-dahara, idan baka kudirce ba a zamani waɗannan abubuwa, to sai ya ce ya sahi, ana nufin ya sahibi kenan ana, Ya kai abokina, ya sahi hazihi, ya kai abokina waɗannan, fa anta ala khairin, to lallai kai kana akan abin da yake alkhairi, tabitu da kake kwana, wa tusbihu kuma kake waye gari. An gane ko?
نعم.
To in kuka karanta za ku ga ƙarin bayani, ku ya kawo ayoyi da hadisai akan kowanne wannan ɓangarorin. Sai a aqidatu dahawiyya ko? Shi ma za mu yi sha.
Ibn Taymiyyah.
Na. Sai mai haji ko? A cikin fasalut tasi imani bi risalati Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam al adillatin naqaliyya, za mu tashi wa qawlihi kullukum yadkhulul janna ko shine na ga alama ko?
نعم. نعم.
Kullukum yadkhulul janna, dukkaninku za ku shiga aljanna, illa man aba, sai dai wanda ya ƙi. Qalu wa man ya aba ya rasulullah, suka ce wa zai ƙi ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam? Kala sai ce man ata'ani da khalal janna, duk wanda ya mun biyayya zai shiga aljanna. Wa man asani faqad aba, wanda ya saba mun to haƙiƙa ya ƙi. Wa fi qawlihi inna risalata wan nubuwata, haƙiƙa saƙo da annabta qadin qata'at, ta yanki, fala rasula ba'adi, babu manzo a bayana, wala nabiya, babu annabi.
فصل التاسع.
Wa fi qawlihi, da kuma faɗinsa fuddiltu alal anbiya'i bi sittin, an fifita ni akan annabawa da abubuwa guda shida.
فصل التاسع.
Uqitu jawami alkalim, an bani tattararrun kalmomi, kalmomin da suke a dunkule ko wanda suna da ma'anoni da yawa. Wa nusurtu birru'bi, an taimake ni da firgitarwa da tsoratarwa. Me ake nufi da wannan? Mun sha yin bayani ko a cikin hadisin da na Umdatul Ahkam, shine Allah ya yaƙi ko sai a masirata shahar ko tsawon wata guda ake sa maƙiya tsorata da tsoro da firgici kafin ma a zo yaƙin, kafin wata guda.
Za je yaƙi.
Wa uhillat liyal ganaim, an halata ganimomi a gare ni. Waju'ilat liyal ardu masjidan, aka sanya ƙasa ta zamto masallaci a gare ni. Wa dahuran, da kuma tsarki, ma'ana abin yin tsarki, domin kana iya bugar ta kai taimama. Wa ursiltu ila al-khaliqi kafatan, an aika ni zuwa ga halittu baki ɗaya. Wa kutima biyan nabiyun, sannan an cike annabawa da ni. Wa qawlihi man ata'ani faqad ata'a Allah, wanda ya mun biyayya to haƙiƙa yayi wa Allah biyayya. Wa man asani faqad asa Allah, wanda ya saba min to haƙiƙa ya saba wa Allah. Wa man ata'a amiri faqad ata'ani, dukkan wanda ya wa shugabana biyayya to haƙiƙa yayi mun biyayya. Su waye shugabannin da manzo Allah ya sa su? Sahabbai kenan ko a bayansa. To in ya saba musu, duk wanda ya saba sahabbai ya saba annabi. Wa man asani wa man asa amiri faqad asani, duk wanda ya saba wa shugabana to ya saba min, inji manzo Allah sallallahu, shugaban da annabi ya sa kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa qawlihi innal jannata hurrimat alal anbiya'i kullihim, ya ce haƙiƙa aljanna an haramta ta, ma'ana an haramta ta ga annabawa baki ɗayansu, hatta adkhulaha, har sai na shige ta. Wa hurrimat alal umami, an haramta ta kuma akan sauran al'ummatai ita aljannan, hatta tadkhulaha ummati, har sai al'ummata sun shige ta. Wa qawlihi idza kana yawmul qiyama, idan ranar alkiyama ta kasance, kuntu imamul anbiya, zan kasance ni ne jagoran annabawa, wa khadibahum, kuma mai musu huɗuba, wa sahiba shafa'atihim, kuma ma'abocin cetonsu, wala fakara, ba alfahari. Wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi adam, ni ne shugaban ‘ya'yan annabi Adam, yawmil qiyama, a ranar qiyama. Wa awwalu man yanshaqqu anhu al-qabr yawmil qiyama, kuma ni ne farkon wanda kabari zai tsage a gare shi ranar kiyama. Wa awwalu shafi'in, kuma farkon mai yin ceto. Wa awwalu mushaffa'in, ko farkon wanda za a bashi ceto.
Na huɗu shine shahadatu taurati wal injil bi bi'satihi sallallahu alaihi wasallam, shaida a taura da injila da aiko shi, wa bi risalatihi da kuma saƙonsa, wa nubuwatihi da annabtarsa, wa tabshiri kullun min Musa wa Isa bihi, da kuma bishara ga kowanne daga cikin Annabi Musa da Isa da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, duk sun yi bishara. Qala ta'ala fi ma hakahu an Isa, Allah madaukin sarki ya ba da labari ko kuma ya faɗa a cikin abin da ya ba da labari game da annabi Isa. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il, ka tuna lokacin da annabi Isa dan Maryam ya ce ya ku bani Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, haƙiƙa ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqa lima bayna yadayya min at-taura, ina mai gaskata abin da ya gabace ni, abin da yake gabana na at-taura, wa mubashiran bi rasulin, kuma ina bishara da wani manzo ya ati da zai zo min ba'adi a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wa qala ta'ala allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, su ne waɗanda suke bin manzo wanda manzo annabi ummi wanda baya rubutu baya karatu, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wanda suka same shi a rubuce a wajensu a cikin attaura da injila. Ya amuruhum bil ma'rufi, yana umartar su da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkar, sannan yana musu hani akan munkari, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu daɗaɗan abubuwa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'isa, sannan kuma yana haramta musu abubuwan da suke masu datti. Waja'a fit taurati, ya zo a cikin attaura, sawfa uqimu lahum nabiyyan misluka min baini ikwanihim. A cikin attaura aka faɗi wannan, aka ce saufa uqimu lahum nabiyan, da sannu zan tsayar a cikin su wani annabi, misluka misalinka, min baini ikwanihim, abu cikin abin da yake tsakanin ƴan uwansa. Ko ake gaya Annabi Musa kenan, ko wa ake gaya Musa? Isa ko alayhi salam. Wa aj'alu kalami fi fihi, sannan kuma zan sanya zance na a cikin bakinsa, in ji Allah, Qur'ani kenan. Wa yukallimuhum bi kulli shay'in amuruhu bihi, sannan zai zanta da su da dukkan abin da na umarce su da shi. Wa man lam yuti kalamahu, duk wanda bai wa zancensa biyayya ba, allazi yatakallamu bihi, wanda yake faɗarsa ko bismi da sunana, fa ana akunu almuntaqima min zalik, to ni zan kasance mai fushi daga hakan. Idan baka yi umarni, baka bi umarnin abin da manzo Allah yake faɗa ba kenan na alqur'ani ko. Fa hazihi bushara asabita, aka ce wannan bushara wacce take tabbatacciya fi taurati, a cikin at-taura, al-yawm tashhadu bi nubuwati nabina, a yau take shaida da annabta annabinmu sallallahu alaihi wasallam, wa risalatihi, da kuma saƙonsa, wa wujubi ittiba'ihi, da kuma wajibcin binsa, wa luzumi ta'atihi, da kuma lizimtar yi masa biyayya. Wa hiya hujjatun alal Yahudi, kuma ita hujja ce akan Yahudawa. Wa in ta'awwaluha, ko da kuwa sun mata tawili, wa jahaduha, sun yi ma'ana sun yi jayayya da ita a taura. Fa qawlihi ta'ala, faɗin sama ɗaukin sarki da ya ce saufa uqimu lahum nabiyyan, da sannan zan tsayar da annabi a cikin su, yashhadu bila shak, ko yashhadu bila shakkin li nubuwatihi wa risalati, yana ba da shaida ba shakka ga wannan annabtar tasa da kuma saƙon nasa sallallahu alaihi wasallam. Izil mukhadab huna huwa Musa, mukhadab a nan shine Annabi Musa wanda ake wa magana din, Annabi Musa. Wa huwa nabiyyun wa rasulun, kuma shi annabi ne manzo ne. Wa man kana misluhu, wanda ya kasance misalinsa, fa huwa nabiyyun wa rasulun, shi ma annabi ne manzo ne. Da aka ce wa misluhu kenan ko. Wa qawlu da ya ce min bayni ikwanihim, a tsakanin ƴan uwansa, Ana nufin sarihun fi annahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fito fili cewa shine fa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu wa aj'alu kalami fihi, zan sanya zance na a cikin bakinsa, la yandabiqu illa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, baya dacewa da kowa sai gawa annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bi annahu huwa allazi yaqra'u kalamallahi, domin shine wanda yake karanta zancen Allah, wa yahfazahu, yake haddace shi, wa huwa alqur'anul karim, shine alqur'ani mai girma. Wa qawluhu, da faɗin sa ya ce yukallimuhum bi kulli shay'in, zai zanta da su da kowanne abu. Shahidun kazalik, shi ma wannan mai shaida ne kamar haka, yana ba da shaida. Izin nabiyu sallallahu alaihi wasallam takallama bi gaibin, domin shi annabi ya yi magana da gaibi ko ya ba da labarin gaibi. Lam ya takallam bihi nabiyun siwa, ba wani annabi saɓaninsa wanda ya taɓa faɗarsa, ya taɓa faɗa irin wannan ɗin. Iz ukhbira bi ba'di ma kana, domin manzo Allah ya ba da labarin abin da zai kasance, abin da ya kasance kai, wa ma yakunu, da abin da zai kasance ila yawmil qiyama, zuwa ranar alƙiyama. Yayi?
Eh.
Eh. Na. Sai Riyadu ko?
Eh.
Riyadus Salihin. Shi kuma ina a cikin Asabar ne? Na 47, a da shida ko da bakwai? Da shida ko?
Da shida.
Hadisi na 46. Wa an Abi Huraira radiyallahu an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala laysa shadidu bisur'a, ba wai mai ƙarfi ne da damba ba, ba mai ƙarfi ba ne wanda ya ƙware wajen yin dambe.
ليس شيء.
Innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, kadai wanda yake mai ƙarfi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa a lokacin fushi. Muttafaqun alayh. Al-musra ana nufin as-sur'a bidammi sad wa fatihi ra, da kuma yi wa ra'un fataha. Asluhu inda al-arab, asalinsa a wajen Laraba shine man yasra'un nasa kasira, wanda yake yawan kada mutane da yawa. To shine wannan, shine damban kenan ko. Wa an Suleiman bin Suradin radiyallahu an kale ce kuntu jalisan ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina zaune tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa rajulani yastabbani, da kuma wasu mutane guda biyu suna zagegeniya. Wa ahaduhuma qad marra wajhuhu, ɗaya daga cikin su kuma fuskarsa ta yi ja saboda ɓacin rai. Wanfaqat audajuhu, jijiyoyinsa sun fuffuto, jijiyoyin wuyansa na audaj kenan ko, sun fuffuto a fili. Al'uruqu allati yaqda'uha ko azabih shine audaj, wannan jijiyoyin da mai yanka dabba yake yanke su in an zo yanka dabba su ne audaj din. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah yake cewa inni la a'lamu kalimatan, haƙiƙa ni na san wata kalma, law qala hada, ya faɗe ta wancan wanda fuskar tasa ta yi ja, jijiyoyinsa suka fito, la zahaba anhu ma yajidu, da ya tafi daga gare shi abin da yake ji na wannan ɓacin rai. Law qala a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, la zahaba anhu ma yajidu, da abin da yake ji na bakin ciki ya tafi daga gare shi. Faqalu lahu, sai suka ce da shi innan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, haqiqa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awwazu billahi minash shaitanir rajim, ku nemi tsari da Allah daga shaiɗan wanda yake jifafi. Muttafaqun alayh. Wa an Mu'az bin Anas radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ce man kazama gaizan, wanda ya haɗiye wani fushi, wa huwa qadirun ala an yunfizahu, kuma yana da iko akan ya zartar da shi.
To sai aka ce da'ahu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki mai girma da ɗaukaka zai kirawo shi ala ru'usul khala'iq, a gaban halittu, yawmal qiyama, a ranar kiyama. Idan aka kirawo shi, hatta yukayyirahu min al-huril ain ma sha, har sai ya bashi zaɓi daga cikin hurul ain abin da ya so, a ce je ya zaɓa daga cikin hurul ain wacce yake so. Dalilin me? Tsananin wannan haƙurin nasa ko da kuma haɗiye haƙuri, yana da ikon ya rama yaƙi. Wal kazimina gaiza kenan ko wal afina an nas. Hadisun hasan. Wa an Abi Huraira radiyallahu an anna rajulan, haƙiƙa wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ake cewa mubahamatul hadis ko, wanda suke zuwa anna rajulan ko an rajulun ko an imra'atin ko, da akwai sunayensu. Akwai littafin da aka ware, malaman hadisi suka ce mubahamatul hadis, an ce an rajulun sahiban nabi, waye wannan mutum? Nan ma an rajulan, wannan mutum yana da suna, a nemo sunansa ko. Zan binciko, za a gaya muku sunan littafin da ya kamata a nema a karanta shi na mubahamatul hadis. Akwai malamin da ya rubuta, na manta sunansa, zan abin da ɗinku zan tura muku don ku dinga gane irin wannan an rajulan ko. A cikin shari'i ma akwai sunayensu. To wannan mutum, wannan mutumi ne, a nemo sunansa. Qala lin nabi, ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ausini, kai min wasiya. Qala, sai ce, la ta gadab, kada kai fushi. Faraddada miraran, sai maimaita karo da yawa. Qala, sai ce, la ta gadab, kada kai fushi, ausini, la ta gadab, ausini, la ta yana ta maimaita. Rawal Bukhari. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu an qala, ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma yazalu bala'u bil mu'mini, bala'i ba zai gushe ba ga mumini namiji, wal mu'minati, da mumina mace, fi nafsi, a cikin karan kansa, wa waladihi, da ɗansa, wa malihi, da dukiyarsa, hatta yalqa Allah ta'ala, har sai ya haɗu da Allah maɗaukin sarki, wa ma alaihi khadi'atun, babu wani kuskure a tare da shi. Dalilin mai inda ake jaraba shi a ɓangaren 'ya'yansa da matansa da karan kansa, a jikinsa da waye, to dukkan kana zunubi ne. Rawu Tirmidhi, hadisun hasanun sahihun. Wa an Ibn Abbasin radiyallahu an kada ya ce, kadima Uyayna bin Hisn, Uyayna dan Hisn ya zo, fa nazala ala ibn akhihi Al-Hurr bin Qais, sai ya sauka a wajen dan uwansa Al-Hurr bin Qais. Wa kana minan nafri allazina yudnihim Umar radiyallahu anhu, ya kasance daga cikin mutanen da Sayyidina Umar yake kusantar da su, yan kusa kusa da shi kenan, na hannun damansa. Wa kana alqurra'u ashaba majlis Umar, domin makaranta alqur'ani su ne ma'abota majalisi na Sayyidina Umar, su ne a majalisinsa, wa mushawaratihi, da kuma abokan shawararsa. Kuhulan kanu, sun kasance tsofaffi ne, au shubbanan, ko matasa, in dai ƙura ne to zaka shiga majalisin Sayyidina Umar. Faqala Uyayna libni akhi, sai Uyayna ya ce wa ɗan ɗan uwansa, yabna akhi, laka wajhun inda hazal amir, kana da matsayi a wajen wannan shugaba Sayyidina Umar kenan. Fasta azilli alai, ka neman min izini a gare shi. Fasta azana, sai nemi izini wajen Sayyidina Umar. Fa azina lahu Umar, sai Sayyidina Umar ya masa izini. Falamma da kala, lokacin da ya shiga, kala, sai ya ce, hiya yabna al-Khattab, ya ce hi ko yabna al-Khattab, abin da na zo da shi shine, ya ibn Khattab, fa wallahi ma tu'dina al-jazla, ya ce wallahi na rantse da Allah ya kai a Sayyidina Umar, baka ba mu abu mai yawa, baka ba mu kyauta mai yawa. Shine aljazla din, gwaggwaba ko gwaggwaba kyauta baka ba mu ita. Wala tahkumu fina bil adl, baka hukunci a tsakaninmu da adalci. Ko kamar yadda ka je ga man tudumuri ko ka faɗi wannan ko za a baka ka ƙara sama ka je ka gaya masa wannan maganganu ko ba haɗi ma ko daraja ai ba ɗaya bace. Amma har aka ba shi dama ya shiga wajen shugaban duniya na wannan lokacin, yake gaya masa wannan maganganu, ya ce ba ka ba mu abin da yake kyakkyawar ma'ana kyauta wacce take mai yawa, sannan ba ka mara hukunci da adalci.
Fagadi wa Umar radiyallahu an, sai Sayyidina Umar ya fushi, hatta hamma an yuki abihi, har sai da ya nufin zai afka masa. Fa qala lahul hurr, sai wancan bawan Allah al-hurr yake cewa da shi, ya amiral mu'minina, ya sarkin mu'mini, inna Allah ta'ala qala li nabiyihi, hakika Allah madaukin sarki ya ce wa annabinsa, huzil afwa wa amur bil urfi, ka ɗauki yin afuwa, ka yi umarni da kyakkyawa, wa a'rid anil jahilin, ka kau da kai daga jahilai, wa inna haza min al jahilina. Yace to hakika wannan fa yana cikin jahilai ya Sayyidina Umar. Wallahi ma jawazaha Umar hina talaha, aka ce wallahi Sayyidina Umar bai ƙetare ta ba lokacin da aka karanta masa ita wannan aya. To haka ya kamata mu kasance ko mu dinga karanta abu muna aiki da shi. In haƙuri ne aka yi muku wani abu, tuna wannan ɗin ya taso da zafinsa, sai aka tuna mai aya, sai ta wanke shi ko ma'ana ta wanke masa zuciya, sai ta karya shi. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, ya kasance mai yawan tsayawa ne a wajen littafin Allah, Sayyidina Umar kenan radiyallahu ta'ala. Rawal Bukhari wa an Ibn Mas'ud anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala, ya ce inna hasa takunu ba'di asaratu. Mazala ya ce hakika zai kasance a bayana za a samu san kai, fifiku, aw umurun tunkirunaha wa umurun tunkirunaha, da kuma al'amuran da ba kwa san su sai sun faru a bayana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ku ga san kai na faruwa. Qalu ya rasulullahi wa ma ta'muruna, suka ce to ya ma'aikin Allah, me kake umartan mu idan muka riski irin wannan lokacin? Qala, sai ya ce tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, ku gabatar ku sauke haƙƙin da yake kanku a kansu na wannan shugabannin, wa tas'aluna Allah allazi lakum, ko kuma ku roki Allah haƙƙinku wanda yake a kansu. Shine abin da yake faruwa yanzu ko manzo Allah ya riga ya faɗa kamar yana raye. Wannan asara din, san kai da fifiko, ba a ce ku yaƙe su ba, ba a ce ku zage su ba, ba a ce ku yi kaza ɗin su ba, ku ba su haƙƙin su na biyayya a matsayin su na shugabanni, ko kuma ku roki Allah, Allah ya karɓo muku haƙƙinku. Wal asara al infiradu bi shay ko amma lahu fihi haqqun, shine keɓanta da wani abu akan wanda yake da haƙƙi a kansa, shine a keɓanta wani a bashi ko a hana wani, shine wannan san kai ɗin. Shikenan ko za a yi wannan? Za mu fara muqaddimatul muallif ko Bulugul Maram. Shi ma ya kamata kuna ɗan karanta, za ku ga lambobi a jiki suna da muhimmanci. Ɗan sharhin da za mu ɗan dinga karanta namba ta ɗaya, namba ta biyu, namba ta kaza a jikin kowace, kamar yadda ya ce alhamdulillahi ko muqaddimatul muallif kenan. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Sai aka ce iftataha kitabahu bil hamdi, ya buɗe littafinsa da godiya Allah. Alhamdulillah sana'un ala Allah kenan ko yabo ne ga Allah ta'ala. Akwai anaku waraja albaraka, da kuma fatan samun albarka fi ta'alifihi, a cikin wallafa littafinsa. Iz an ayi shay'in, ya ce domin kowanne abu zibalin ma'abocin abin da yake mahimmanci, la yabda'u fihi bil hamdi, wanda ba a fara shi da alhamdu ba, wa huwa mazu'ul baraka, ana cire albarka a cikinsa. Kama waradat bizalika al akhbar, kamar yadda labaruka na hadisi suka zo akan hakan. Wa qad ruwiya ma'anal hadis Ibn Majah fi babin nikahi, wa kaza Abu Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Daraqutni, kullu ruya ko ma'anal hadis. Duk da hadisi ne aka ce da hadisi ne da ifi, to amma akwai shawahid, ruwaya ta kaza da kaza da kaza, ƙarshe aka bashi hasan ko hadisin. Kullu amrin zibalin la yabda'u bi bismillah ko fa huwa abtar fa huwa aqda, wata ruwaya. Kun gane? Sai ya ce alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah, ala ni'amihi zahira, akan ni'imominsa na zahiri, wal baɗina, da kuma wanda suke na ɓoye. Baɗina shine ya ce raji tafsiri shine al-musid ko lil Qur'an al-azim, inda qauli da ya ce wa asbaga alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, qadiman wa hadisan, Da dadewa a can baya kenan, da kuma hadisan da kuma a yanzu. Wa salatu tsira wa salamu da aminci ala nabihi ya tabbata a bisa annabinsa, wa rasulihi kuma manzansa Muhammadin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa alihi da iyalansa, wa sahbihi da sahabbansa, allazina saru fi nusrati dinihi, wanda suka kasance a cikin taimakon addininsa, ma'ana suka tafi ko suka yi tafiya akan wannan a taimakon addinin nasa ko sairan tafiya hasisan wacce take ta gaggawa, wa ala atba'ihim da kuma abusa wanda suke mabiyansu, allazina warisu ilmahum wanda suka gaji iliminsu, wal ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Akrim bihim ko ka girmama su, warisan wa mawruthan, wanda ya gada da kuma wanda aka gada din gaba ɗaya. Amma ba'adu bayan haka, fa haza wannan muktasarun takaitaccen littafi ne, yashtamilu da ya ƙunshi ala usulil adillatil hadisiyya, akan asalai na dalilai wanda suke na hadisi, lil ahkami shar'iyya na hukunce-hukuncen shari'a. Harartuhu na tato shi tahriran tacewa baligan kaiwa matuƙa, liyasira ko ya ce na tace shi tacewa kaiwa matuƙa, sai da ya tace ya tace ya tace ya tsefi, liyasira man yahfazuhu baina aqranihi nabigan, domin wanda zai haddace shi ya kasance a tsakanin sa'anninsa wata maɓuɓɓuga ce ta ilimi, shine liyasira dan ya kasance man yahfazuhu wanda zai haddace shi ya zamto baina aqranihi tsakanin sa'anninsa nabigan maɓuɓɓuga ce ta ilimi. Wa yasta'ina bihi talibul mubtadi, sannan kuma ɗalibi wanda yake mai farawa zai samu taimako da shi. Wala yastagni anhu ragibu almuntahi, ya ce sannan duk wani mai kwaɗayi ba zai wadatu daga gare shi ba, ko almuntahi wanda yake na ƙarshe, ko wani mai kwaɗayi ba zai wadatu da wannan littafi ba. Wa qad bayyantu ko ya ce hakika na bayyana aqiba kulli hadisin, a bayan kowanne hadisi, man akhrajahu wanda ya fitar da shi min al'a'imma daga cikin jagorori, li iradati nushil umma, domin manufar shine nasiha ga al'umma. Fal muradu bis sab'ati, abin da ake nufi da mutane bakwai su ne akwai Ahmad wal Bukhari. To sai ya gaya maka Ahmad din a nan ba ta uku, Imamu Ahmad Abu Abdullahi Ahmad bin Hanbal ko walida bi Rabi'in al-awwal, an haife shi a Rabi'il awwal sana shekara ta 1060 da ko da 64 ko. Wada labal ilma sagiran, ya nemi ilimi tun yana ƙarami. Rahila fihi ila Sham, ya yi tafiya a cikin neman wannan ilimi zuwa garin Sham, wal Hijaz wal Yaman, da Hijaz da Yaman wa gairiha da wasu su ma dai daga cikin garuruwa. Hatta jitama'a ala imamatihi, har sai da ya tattara akan wannan jagorancin nasa, wa taqawahu da tsoron Allahnsa, wa wara'ihi da tsantseninsa. Qala Shafi'i, Imamu Shafi'i ya ce karajtu min Bagdada, na fita daga garin Bagdad, wa ma khalaftu ko wa ma khalaftu biha atqa wa azhada wala aura'a wala a'lama minhu, ya ce ban samu wanda yake a cikin garin Baghdad ba wanda yake mafi tsoron Allah, atqa kenan, wa azhada da kuma mafi zuhudu, wa aura'a da kuma mafi tsantseni, wala a'lama minhu da kuma wanda yafi ilimi fiye da shi Imam Ahmad din. To fiye sana ya rasu a shekara ta 241 bi Baghdad, a garin Baghdad. To sai wa wal Bukhari, a cikin mutane guda bakwai akwai Bukhari, shi ma nan ba ta huɗu sai ya ce maka al-Imamul al-Qudwa, jagora abun koyi, Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail, wulida bi Bukhara, an halice shi, an haife shi kai a Bukhara, fi Shawwal, a watan Shawwal, sana 1094, shekara ta 194 hijiriya. Warada kada a ba'adi mashayikhihi wa ko Warada kada ba'd mashayikihi wa sinnihi 11 sana fa aslaha kitabahu man hafiza al-Bukhari. Saboda haka an ce an samu kuskure wasu daga cikin malamansa ko akan wannan shekarunsa 11 sana, shekara 11. To amma fa aslaha kitabahu man hafiza al-Bukhari, sai ya gyara littafinsa wanda yake yayi littafin Bukhari. Sami al-hadisa fi baladi, ya saurari karatun hadisi a garinsa. Sun marahila ila iddata amakin, sannan ya tafiya zuwa garuruwa masu yawa. Wa sami al-kathira, ya saurara da yawa. Wa allafa sahiha minhu, sannan ya inganta sahih Bukhari da gare shi. Wa kanat wafatuhu, rasuwarsa ta kasance bi qaryati Samarkanda ko a garin wannan ƙauye na Samarkand. Waqatal isha, lokacin isha'i, lailata Idil Fitr, a daren ƙaramar sallah, sana shekara ta 256 hijiriya. Shine Bukhari kenan ko. Sannan akwai wa Muslim. A cikin mutane guda bakwai akwai Imam Muslim. Muslim huwa al-imamu shahir Muslim bin al-Hajjaj, ɗalaba ilm al-hadisa sagira, shi ma ya nemi ilimin hadisi yana ƙarami. Wa sami'a min mashayikh al-Bukhari, ya saurari hadisi daga malaman Bukhari, wa gairihim, da wasunsu. Warawa anhu, ya rawaito daga gare shi, shi Bukhari kenan. Shi Muslim ya rawaito daga Bukhari ko. A warawa anhu a'immatun min kibari asrihi, sun rawaita daga gare shi manya-manyan jagorori na zamaninsa. Wa hafizahu ko wa allafa musannafatin nafi'a, sannan kuma ya wallafa littafai wanda suke masu amfani. Min ashariha sahihuhu, sahihi ko, daga cikin shahararrunsa akwai sahihin sana Sahih Muslim. Walida sana, an haife shi shekara ta 204. Wato fiya ya rasu sana a shekara ta 261 hijiriya. Wadufina bime bine Sabuwar ko, an binne shi a ne Sabuwar. To sai nawa na wa Abu Dawud ko, da kuma Abu Dawud. Shi ne aka ce Abu Dawud sunansa Suleiman bin al-Ash'ath a Sijistani ko, a Sajistani. Shine walida sana, an haife shi shekara ta 202. Sami al-hadisa, ya saurari hadisi min Ahmad, daga Imam Ahmad, wal Qudini ko Ka'anabi ko Ka'anabi, wa Suleiman ibn Harf wa gairihim dai. Warawa anhu a Tirmizi, Tirmizi ya rawaita daga gare shi, wa Nasa'i da Nasa'i, wa gairihima, da wasunsu. Tufiya, ya rasu a shekara ta 275. Wa Tirmiziyu, da kuma shi Imamu Tirmizi. Shi ma aka ce Tirmizi Abu Isa Muhammad bin Isa bin Sura a Tirmizi, walida taqriban, an kaddara haihuwarsa a cikin shekara ta 209 hijiriya, miladiya kuma 824. Sami alhadisa, ya saurari hadisi min al-Imam al-Bukhari, daga Imam Bukhari, wa gairihi, da wasu waninsa ko, min mashayikihi, daga cikin malamansa. Kana imaman thabitan, ya kasance jagora ne tabbatacce, fiƙa ko, wanda yake amintacce, wanda yake siƙa ne. Tofiya, ya rasu akir Rajab, ƙarshen watan Rajab, shekara ta 267. Wanda Sa'i, da kuma Imamu Sa'i. Shi ma Nasa'i aka ce an Nasa'i Ahmad bin Shu'aib al-Khurasani, walida sana, an haife shi shekara ta 215. Wasa mi'a min Sa'idi, ya saurari hadisi daga Sa'id da Ishaq bin Rahi ko Rahawaihi ko, wa gairihim, da wasunsu, min a'immati haza sha'an, daga cikin jagorori na wannan sha'ani na hadisi. Istaudana Misra, ya zauna a garin Misra. Lahu kitabu sunan, yana da littafin Sunan Turmuzi kenan, wa kitabul menene, Mujtabi ne ko Kitabul Mujtaba, allazi afarada fihi sahih, wanda ya keɓance a cikin sa sahihai.
Mina sunan, daga cikin sunan. Tufiya yawmal isnain, ya rasu ranar Litinin 13 ga watan shaharu Safar kenan, shekara ta 303 bi Ramla ko a Ramla. Wadufina, an binne shi bi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis. A adahu Allahu diya Islam, Allah ya mai da shi garin musulunci. To sai Nasa'i ne ko? Wan Nasa'iyu da ko an yi Nasa'i, shine Nasa'i wannan ko? Wa Ibn Majah, sai kuma Ibn Majah. Ibn Majah Abu Abdullahi Muhammad bin Yazid bin Abdullahi Ibn Majah al Qazuni ko al Qazuni. Walida, an haifi shekara ta 207 hijiriya. Waɗalabal hadisa, ya nemi ilimin hadisi. Waɗafal bilad, ya kewaye garuruwa. Hatta sami ashaba Malik, har sai da ya saurari ma'abota ɗaliban Imam Malik kenan ko? A wallais warawa anhu khala'iqun, halittu masu yawa sun rawaito hadisi daga gare shi. Wa kana ahadul a'lam, ya kasance daga cikin ɗaya daga cikin malamai. Wa allafa sunan, shi ma ya wallafa sunan. Tufiya yawmal sulasa, ya rasu ranar Talata, lisamani menene bikin ko biƙaini na wannan ya goge, bi samani ƙaini ne mi Ramadan, a watan Ramadan, sana shekara ta nawa? Salasa au khamsa, ta uku ko ta biyar, wa sabi'ina wa mi'atain, shekara ta 273 ko da biyar. To sai wa bisitta ko? To a taƙaice sai an dan karanta muku ne da ku fahimci wannan. Wa fi sutta, wanda ake cewa sutta kuma idan aka ci mutum shida, ma ada Ahmad, in ban da Ahmad sai ka cire Ahmad sai ka sa waɗancan. Wa bil khamsa, in aka ce mutane biyar, ma adal Bukhari wa Muslima, sai ka cire Bukhari da Muslim. Wa qad aqulu al arba'atu, ina cewa rawawul arba'a, mutum huɗu sun rawaito, wa Ahmad da kuma Imam Ahmad, ana iya faɗa wannan. Wa bil arba'ati, in aka ce mutum guda huɗu, ma ada a salasatal ula, sai ka cire mutane ukun nan na farko. Wa bi salasati, in aka ce mutum uku kuma, ma adahum, in ban da su waɗannan mutanen ko na farko ko kun gane? Wa adal akira, da kuma wanda suke banda na ƙarshe su ma, to su ne salasa ɗin. Sai a ce wa bil muttafaqi alai, da kuma muttafaq alai shine Bukhari wa Muslim. Wa qad qala la azkuru ma'aha ghayruhuma, ya ce hakika bana ambata wasu tare da su Bukhari da Muslim din. Inda aka ce muttafaqun alai, ana nufin Bukhari da Muslim kawai. Wa ma ada zalika fa huwa mubayyanun, abin da yake koma bayan haka a bayyane yake, ba a buƙata a maka bayani. Wasan maituhu Bulugul Maram min adillatil ahkam, na kirawo shi isuwa ga abin da yake manufa, min adillatil ahkam, na daga dalilai na hukunce hukunci. Ya gaya maka Bulugul Maram, zaka iya karanta ma'ana Bulugul Maram, taqulu balaga rajulul makana bulugan wasala ilayhi kenan. Amma ma'ana al maram fa huwa dalabu wal muradu huwa wusuli ila madlubi min jami'i adillatil ahkami, fa yakunu ma'ana nihai shine bulugu dalibu ma dalabahu min adillatil ahkami shar'iyya. Wa as'alullaha, ko kuma wallahu as'alu, wallaha as'alu, ya kawo Allah a farko kenan ko, sai ya zamto shine mansub din, daidai yake da as'alullaha. Ina roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya ja'ala ma alimna alaina wa balan, da kada ya sanya abin da muka koye shi a kanmu ya zamto mai wabalan. Wabalan shine ya zamto tsanani da kuma nauyi. Wa an yarzuquna al'amala bima yurdihi, sannan ya azurta mu da yin aiki da abin da yake na abin da ya yarda da shi. Subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata a gare shi kuma ya ɗaukaka. An gane ko? In Allah ya kan mu za mu shiga kitabu ɗahara. Yana da muhimmanci ai. Duk da an tsallake muku wancan abin nan ko? Wanne ne? Sai wanne?
صفة صلاة النبي.
A ba wannan ba ne, ba kula sifa ake, sifatu salati ake ne fara yi. To me kace?
Wani malami ne zai fassara alwabal ya ce dabaibayi kawai.
Eh, yana ɗauka wannan.
Dabaibayi.
Ai malamin sa suka yi shidda wasiqal ko shidda wasiqal shine wabal din. Ai wabal ma yana ɗaukar kalmomi da yawa, ko yana iya ɗaukar narko ma, ko yana ɗaukar wannan. Larabci yana da ma'anoni da yawa. Za mu ɗan yi kaɗan ko?
ثانيا.
Nan kaɗa'u min ba'adil muwazzifin, ko ba shi ba ne?
لقد طبع الرجل.
فأسرها.
Ai ban ga shafi na nawa ne?
Shafi na 7. Ƙasan fa asarra Yusuf. Da ya kawo.
Na
Wace saniya?
saniyan laqad ɗaba'a ar-rajulu ala hadhihi ɗaba'a, ko ya ce hakika wani mutum ya buga wannan bugu ɗin min sifati sala, na littafin sifati sala arrabi'a ashara ta 14, ma nassahu abin da ya nassanta shi huququd daba'i mahfuza, shine haƙƙin wannan bugu ɗin an kiyaye shi.
Eh.
Wa haza aqrabu ila al-haq, ya ce wannan shi yafi kusa da gaskiya, li'annahu yumkin an yufassira bi annahu ya'ani lil mu'allif fa yuqalu, domin zai iya kasancewa yana fassarawa cewa shi ya'ani lil mu'allif ko ga wannan shi wanda ya wallafa littafin, fa yuqalu sai a ce mahfuzatun lil mu'allif, an kiyaye ga shi wannan mawallafi. Wa hadha huwa al-haqqu allazi ya'rifuhu jayyidan dabi'u zalika nas, ya ce wannan shine gaskiya wanda ya santa ko wacce take da kyau wanda ya buga wannan nassi. Lakin al-ma'rifatu bi shay'i la ta'ani al-imanu bihi, sai dai dan ka san abu ba wai yana nufin kai imani da shi ba ne. Falyunzar, sai ya ce ayi duba, hal amana bihi sahibuna al-qadim amla, aka ce shin ma'abocinmu wanda yake da dadde yayi imani da shi ko kuma a'a. Zalika ma takashafa anhu al-ayyam ba'da hadhihi tab'atil jadida, ya ce wannan shine abin da ya fito a gare shi bayan wasu kwanaki game da ita wannan bugu din ko wannan bugu sabon bugu. Faqad a'taitu haqqa tab'iha li ghairihi, ya ce hakika na ba da haƙƙin bugunsa, bugun wannan littafin ga waninsa. Wal maqsudu anna hadha an-nas qad jara alaihi an-nashir min tab'ati al-ashara fasa'idan, abin da ake nufi shine wannan nassin ya gudana ga shi wanda ya lura da wannan bugu din daga bugu na 10 zuwa sama ko. Wa amma fi ma tahtaha ila tab'atil khamisa, ya ce amma abin da yake na ƙasan wannan bugu na 10 har zuwa bugu na 5, faqad kana zada alaihi ziyadatan baɗilatan, ya ce to hakika yayi ƙari a cikin sa, ƙari wanda yake mara kyau, kasiratan wanda yake a taƙaice haka za huquqat daba mahfuza lin nashir. Sai rubuta wannan ya ce wannan haƙƙin abin da aka kiyaye ne na bugu daga shi wanda ya yaɗa ko. Wal haqqu an yuqala, abin da yake gaskiya shine a ce lil mu'allif, a ga mu'allaf din mu'allif kamata kaddama anifan kaman yanda ya gabata dazu. Wa qad zada misla hazihi ziyada fi kasirin min kutubi, ya ce hakika yayi ƙari irin wannan ƙari a cikin da yawa daga cikin littafai na allati indi wanda suke wajena, shahadatin wasu shaidu, wa kushufatin bi khatamihi ko, da kuma wasu kashifu da ya kawo yaye wasu abubuwa bi khatamihi wa tawqi'ihi, ta hanyar khatam stamp ɗinsa ko, da kuma tauƙi ɗinsa, sa hannunsa, ba ana ta tauƙi ba ko shine sanin. Anna hali, ya ce wannan wai ƙare-ƙaren da ya nawa ne, shi ma khatam stamfi kenan ko, da Hausa shine hatimi ko. Sai ya ce wala ma raja'atuhu Fi zalika, lokacin da ne muraja'arsa a cikin hakan, ajaba bima ma'anahu, sai na ba da amsa da abin da yake ma'anarsa. Inna ma fa'altu zalika kai la yatajarra'a lisusul kutubi ala sirqatil kitabi allazi laysa alai. Yace na aikata hakan kadai, na aikata hakan ne saboda me? Kada wanda suke barayin littafi su zo su gabatar da sata littafi allazi laysa alai ko wanda baya cikinsa, su je su saci wani abu ko su saka wani abu wanda baya cikin wannan. Da haka sai wani mafuzatun linnashir. Kama kuntu bayyantu zalika, kamar yadda na kasance na bayyana hakan fi muqaddamati, a cikin muqaddamata lidaba'ati thamina, a cikin bugu na 8, risalati sahihul kalami tayyib ko a cikin wannan kenan. Yace min manshurati maktabatil ma'arif, yana da cikin abin da aka yada aka buga na cikin maktabatul ma'arif. Wa ma kana yaqduru fi bali fi zalika zaman, sai ya ce li sakalati ko bihi yawma izin wa subhana munqalibal qulub. Yace abin da yake ɗarsuwa a cikin zuciyata shine game a wannan zamanin, shine abin da yayi nauyi a gare ni a wannan lokaci. Tsarki ya tabbata ga wanda yake juya muqallabal qulub kenan. Fa subhana muqallibal qulub, tsarki ya tabbata ga wanda yake juya zukata. An yi ati yawmun yashtagilu fihi hazihi ziyada albatila, ya ce wata rana ta zo wacce za a shagaltu a cikinta game da shi wannan ƙari wanda yake na ƙarya. Man ɗaba'aha, wanda ya buga ta, shahidatan li nafsihi fi kitabi, yana ba da mai shaida a karan kansa a cikin littafi na Adabuz Zifaf. Kun karanta shi? Ko? Yana da kyau karanta Adabuz Zifaf. Magana aure yake ko? Akan aure magana. Macen da zaka aura yanayin ko? Shine Adabuz Zifaf. Ai kamar na taɓa tura muku shi ko? Akwai ana siyar da shi na Adabuz Zifaf. Na tun daga macen da ya kamata ka aura ko? Sannan me ake a wajen ɗaurin auren? In an tare me ake yi tun daga addu'o'i da waye da ibadu da sauransu da siffofin macen da ake aura. Shine Adabuz Zifaf. To yana da kyau. Allazi tanazaltu anhu lisahari ko lizama a sajliha sahibul maktabatul islamiyya daba'aha daba'atan jayyidatan a waniƙa ko? To shine yayi nan zai shiga wani abu nan. Sai kulasa ɗin? Ai kun zo da shi ko? An gama wancan. Na biyu ne. Shi ma muƙaddima ne kawai zami ba za mu shiga? Eh? Bari mu karanta, ya muƙaddima ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Yace ya kai annabi, mun turo ka shahidan kana mai shaida, wa mubashiran kuma kana bishara, wa naziran kuma kana mai gargaɗi. Wada'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Sannan kana kira zuwa ga Allah da izininsa kuma fitila ce mai haske. Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Kayi bishara ga mu'mine cewa suna da falala daga wajen Allah, falala mai girma. Wala tudil kafirina wal munafiqina, kada kayi wa munafikai da kafirai biyayya. Wada azahum, ka ƙyale abin da yake cutar wasu. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila, ya isa ga Allah ya zamto wakili. To sai aka ce inna fatahna laka fatahan mubina, haƙiƙa mun yi buɗi a gare ka, fatahan mubina, buɗi wanda yake mabayyani. Liyagfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, domin Allah ya gafarta maka abin da ya gabata a gare ka na zunubinka, wa ma ta'akkara, da abin da ka jinkirta, wa yatimma ni'matahu alaik, kuma ya cika ni'imarsa a gare ka, wa yahdiyaka siratan mustaqima, Kuma ya shiryar da kai hanya wacce take miƙaƙƙiya. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Dukan godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar ga bawansa littafi, wanda littafin walam yaj'al lahu iwaja, bai sanya karkacewa a cikinsa ba. Qayyiman ko wanda yake miƙaƙƙe. Wassalatu tsira wassalamu da aminci ala sayyidina Muhammadin su tabbata a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, allazi harabal batila, wanda ya yaƙi ƙarya, wa ayyadal haqqa, ya ƙarfafa gaskiya, waɗa Masar raza'ila, ya goge dukkan abin da yake datti, wa ahayal fada'ila, ya rayar da falaloli, wa tammama makarimal akhlaq, ya cika kyawawan ɗabi'u, wahadan nasa, ya shiryar da mutane ila siratil mustaqim, zuwa hanya miƙaƙƙiya, siratal ladzina an'ama Allahu alaihim, hanyar waɗanda Allah ya ni'ima a gare su, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihan bayi, wa ala alihi, da kuma abusa iyalansa, wa ashabihi, da sahabbansa, allazina hatadu bi hadihi ko waɗanda suka shiryu da shiryarsa, wattaba'u ma rasamahu lahum, sannan kuma suka bi abin da ya zana a gare su, ma'ana ya faɗa a gare su kenan. Sai aka ce fadanat lahumul muluku, saboda haka sai sarakuna suka kusanto a gare su, suka girmama, suka mutunta su. Wa khada'at li haibatihimul umam, saboda haka al'ummatai sai suka risuna a gare su saboda haibarsu, kwarjininsu. Amma ba'adu, bayan haka, fa haza huwal juz'u Thani, wannan shine juz'i na biyu min Khulasati Nurul Yaqin, daga littafin Khulasati Nurul Yaqin fi sirati sayyidil mursalina. Rattabtuhu, ya ce na jeranta shi fi suwai'atin, ma'ana suwai'atin ana nufin abin da suke ƙanana ko suwai'at, abin da suke ƙananan abubuwa, ko kuma ka ce tawajjaha, rattabtuhu fi suwai'a, haka ne, suwai'atin a cikin ƙananan abubuwa. Iktalastuha min fursatil farak, ya ce na tattara su a cikin fursatil farak, lokacin da na samu damar da bana komai. Fursatil farak, fursa ta lokacin da mutum baya komai. Mutajashiman, ya ce na fuskanci almashakka, tsanani, bi qillati bida'ati, saboda ƙarancin hajata, ƙarancin me, abin da yake kaya ko bida'a kenan, yana nufin ilimi kenan. Amalan, ina mai fata, fi manfa'atil qasirina, ma'ana ya amfanar da wanda suke taƙaitattu a misali na. Bida'ati yana nufin wai wannan guzurin nasa na ilimi kenan ko ƙarancin. Mutawakkiyan fi zalika, ina fuskanta a cikin hakan salamata ta'abir, kuɓuta daga abin da yake ta'abiri, bayani na sentence da zai ko wasu hulatal faham, da kuma sauƙin fahimta. Muqtasiran ala sirati, zan taƙaita akan sirarsa ne shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, wa ma laqahu, da abin da ya haɗu da shi ba'a da hijratihi, bayan hijirarsa, min sunufil iza, na daga nau'i'ikan cutarwa, wal makayidi, da kuma abin da yake makayid ko kaidi, kaidi shine makirci, min munafiqil Madina, daga wajen munafikan Madina, wal yahudu, da Yahudawa, wa mushriki Quraish, da mushrikan Quraishawa, allazina lam yaktafu bi ikrajihi min biladihi, wanda ba su isa da fitar da shi daga abin da yake garinsa ba, bal qataluhu, sai da ma suka yaƙe shi, wa harradu alaihi gairahum, sannan suka kwaɗaitar da wasunsu a kansa su ma su yaƙe shi, min mushrikil arab, na daga mushrikan Larabawa, wa huwa sabirun, kuma shi yana mai haƙuri, Raja'a hidayatihim, yana fatan shiryarsu, wa ma amalahum bihi, da abin da ya ma'amalance su da shi. Ba da an haƙaƙa Allahu raja'ahu bil fatihi, bayan Allah ya tabbatar masa da fatansa ta hanyar samun buɗi, fatahu Makka, min makarimil akhlaq, na daga kyawawan ɗabi'u, wasafihi da afuwa, safihi da kau da kai, wal afwi da afuwa, famalat ilaihin nasu, sai mutane suka karkata zuwa gare shi. Shine wa ra'aitan nasa ko yadkhuluna fi dinillahi afwaja, wa dakalu fi dinillahi afwajan, suka shiga cikin addinin Allah jama'a jama'a. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum, saboda rahama daga Allah ka tausasa a gare su. Walau kunta fazzan galizal qalbi, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin hali, shine fazzan din, galizal qalbi, mai kaushin zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse daga gare ka. Sai ce fa as'alullah, ina roƙon Allah an ya ja'alaha, da ya sanya shi wannan littafin kalisatan, ya zamto tsarkakakke, nafi'atan, mai amfani, innahu awwalu mas'ulin, domin shine farkon wanda yake mai tambaya ko wanda za a tambaya. Shi mai kinan
Nabi sallallahu alaihi wasallam.
eh
Annabi.
innahu awwalu mas'ulin, domin shine farkon wanda za a tambaya. Kalisatan ɗin, nafi'atan ko ikhlas ko, wa huwa hasbi, shine wanda ya isan mun, wa ni'mal wakil, madalla da wakili.
Na'am. Ikhlas.
Umar Abdul Jabbar ko? Na'am. Shi wancan shi ne. To za mu tashi a darasul Awal in Allah ya kai mu. Wancan ya tafi ko? Sai wanne?
Shi
Ishmawi ko? In aka ce ba a yi ba wani satin kuma komawa baya ne. Kaga yanzu an gama a yi shikenan, sai kuma shiga darasi na farkon Allah ya kai mu.
شروط الصلاة.
Shuruɗus sala, sharaɗan sallah. Walis salati shuruɗun wa ko walis salati shuruɗu wujubin. Sallah tana da sharaɗan wajibci, wa shuruɗu siha, da sharaɗan inganci. Fa amma shuruɗu wujubiha, amma sharaɗan wajibcinta, fa khamsatun, guda biyar ne. Al-islam, musulunci, wal bulugu, da balaga, wal aqlu, da hankali, wa dukulul waqti, da shigar lokaci, wa bulugu da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da isar da'awar annabi sallallahu alaihi wasallam, kiran sakin. Wa amma shuruɗu sihhatiha, amma sharaɗan ingancinta, fa sittatun, guda shida ne. Daharatul hadasi, tsarkin hari kari kenan ko tsarkin hadasi, wa daharatul khabas, da kuma tsarkin datti ko. Na biyu shine wastiqbalul qibla, da fuskantar alqibla, wa satrul aura, da suturce al'aura, wa tarkul kalami, da barin zance, wa tarkul af'alul kathira, af'alul kathira ko, da barin zantuka, wannan ayyuka masu yawa. Wallahu a'lam. Babu fara'idis sala, babun farillan sallah, wa sunaniha, da sunnoninta, wa fadailiha, da mustahabbanta, wa makaruhatiha, da makaruhanta. Fa amma fara'idus sala, amma farillan sallah, fa salasata ashara, guda 13 ne. Anniyatu, niyya, wa takbiratul ihram, da kabbara harama wacce ake shiga sallah ko, wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta, wa qira'atul fatiha, da karatun fatiha, wal qiyamu laha, da tsayuwa domin ta, wa ruku'i, da ruku'i, wa raf'u minhu, da daguwa daga gare shi, shi ma farilla ne, wasu sujudu, da sujada, wa raf'u minhu, da daguwa daga gare ta, wal julusu, da zama, min al jalasatil akhirati, na daga zaman ƙarshe, bi qadri salami, da gwargwadon sallama. Wannan zaman ko da gwargwadon yin sallama ne a zauna shi. Wassalamu, da yin sallama, al mu'arrafu, wacce take mai ma'arifa, bil alif wal lam, da alif da lam, shine assalamu alaikum, ba salamu alaikum ko ba salamun alaikum ba.
Waɗi ma'aninatu da nutsuwa, wal itidalu da daidaitu. Shikenan ko? Sai na hau ko? Na hau alwadi. Kuna bibiya ko? Akwai Jafar da ya dawo ya ce ai ya koma farko, zai bi shi a hankali ko? Eh, ya ga yana tafiya amma ina. Shafi na nawa ne? Shi ma an kusa gama.
Tamrin da 20.
Na
Jazmul fi'il al-mudari akai mata ne.
Na.
Tamrin to ga shi.
Shafi na nawa ne a naka?
Shafi na 39.
Shafi na 48.
48 ko? Na'am. Bayan jazma ko tamrin na farko aka ce ayyinil af'al al mudari'a, shi ka ayyana fi'ilai mudari'ai al majzuma wanda aka yi musu jazama fil jumalil atiya, a cikin jumloli masu zuwa. Ghamatis sama'u walan tumdir, ko sama ta yi gamam. Me gamam? Hadari kenan ko? Ta yi girgiji, shine gamatis sama'u, sama ta yi girgije. Walam tumdir, amma ba ta yi ruwan sama ba, ba ta zubar da ruwan sama. Kaga lam din shine mai jazama din ko? Lam yahdur aliyun albarihata, Aliyu bai zo ba jiya da daddare. Kaga lam yahdur shine mahalli shayi. Sannan sai na uku, la ta ta'awwada kasratal mizahi, kada ka yawaita yin yawaita komawa yin aikata mizahi ko kakaci kenan ko, ka yawaita kakaci da yawa. To mahalli shayi la ta ta'awwad ko kasratal mizah. Na huɗu, la tashraf wa anta ta'ibun, kada ka sha ruwa a lokacin da ka gaji. Mahalli shahid la tashraf. In na shida shine ko na biyar, al usfuru lam yugarrid, tsuntsun bai yi kuka ba. Lam din shine lam yugarrid ko lam yugarrid din. To sai na shida, in taqarrab minan nari tash'uru bi hararatiha, idan ka kusanci wuta zaka ji zafinta. In a sharɗiya kenan ko? In ko harfu jazmin wa shart ko haka suke cewa. Sai na bakwai, in tutulif shay'an ligairika tadfa'u thamanahu, idan ka ɓatar da wani abu na waninka to za ka ba shi kuɗinsa. Shi ma sharaɗi ne ko? In tutulif kenan shay'an. Na takwas, in tadrif iddan, idan ka daki muzuru ya khimishka ko ya khimishuka, zai yakushe ka. To kaga shi ma an ka dake shi zai yakushe ka ko? Aljaza'u min jinsil amal kin. Na tara, la tablig da'aman ko qabla an tujida madagahu. Menene la tablig ko da'aman? Kada ka isar da abinci kafin me? Qabla an tujida madagahu, kafin ka kyautata taunarsa. To kar ka sake cin wannan abincin kenan ko? Shi ma la tablig kenan. Mashaitu kathiran walam at'ab, na yi tafiya da yawa amma ban gaji ba. Sai na biyu aka ce adikin lam ɗin alal af'alil mudari'a allati fil jumal al atiya, ka shigar da lam akan fi'ilai wanda suke mudari'ai a cikin jumloli masu zuwa. Washkul akira kulli fi'il, kai wasalin ƙarshen kowane fi'ili. Yusmiril bustan, sai ka same lam yusmiril bustan, gonar ba ta yi ‘ya'yan itatuwa ba ko? Na biyu, ya haduru Muhammadun ma akihi, sai ka ce lam ya hadur Muhammadun ma akihi. Na uku, udayyi'u waqatan fil la'ib, ina wulakantar da lokaci a cikin wasa. Lam udayyi' waqatan fil la'ib.
Sai na huɗu, alƙidaru ya ta'akkaru an mawdi'ihi, jirgin ƙasa ya yi jinkiri game da mau'idihi ko alƙawarinsa, akan wannan alƙawarin nasa ya yi jinkiri. Suka ce Lam alƙidaru lam ya ta'akhkhar an mau'idihi.
لم يتأخر. لم يتأخر.
Na biyar, ata'allamu sibahata, na koyi iyo ko na koyi ruwa. Sai ka ce lam ata'allami sibahata, sai kai kasara lam ata'allami sibahata saboda zuwan wancan wanda zaka haɗe ko shine yanda ake gane.
Na'am.
In zaka haɗu da wani sai kai kasara lam ata'allami sibahata. To sai ka ce alfallahu ya halibu baqaratahu, manomi yana tatsar saniyarsa. Sai ka ce alfallahu lam ya halif baqaratahu. To sai kuma wannan na ƙarshen aka ce da'ala annahiya, ka sanya la annahiya qabla kulli fi'ilin fi'il mudari, kafin kowane fi'ilin mudari, fil jumal al atiya, a cikin jumloli masu zuwa, washkul akira, kayi wa ƙarshen sa wasali. Sai aka ce menene? Tulawisu Tulawisu yadaika bil midadi ko ma'ana kana ɓata hannunka ko kana sanya tawada, kana rina hannunka da tawada.
Wasu.
Sai ka ce lam ne a la tulawis ko la tulawis yadaika bil midadi.
Daji.
Sai na biyu, tadribu man huwa asgaru minka, kana dukan wanda yake ƙasa da kai. La tadrib man huwa asgaru minka. Sai na uku, tashrabu ba'dal jari, kana shan ruwa bayan gudu. La tashrab ba'dal jari. Na huɗu aka ce tutulifu asasal manzil, kana lalata furnitures na gida ko? Sai ka ce la tutlif asasal manzil. Sai na biyar, ta'akulu ma laysa laka, kana cin abin da ba naka ba. La ta'akul ma laysa laka. Talbasul malabisal dayyika, kana sanya kaya wanda suke kuntatattu. La talbasil malabisal dayyika ko? To shikenan. Ko za a ƙara ne? To sai durus a durusul lugatul arabiyya da gairin na daƙi na biya ko? Shi kuma shafi na 88.
Na'am.
Ajib anil asalatil atiya ko?
Na'am.
Shi ma aka ce man antunna, sai ku faɗa na hannu kaza ko? Aina ummu kunna, ina mahaifiyarku take? Aina baitu kunna, ina gidanku yake? Aina aku kunna, ina dan uwanku yake? Aina madrasatu kunna, duk mata ake magana ko? Ina makarantar ku take? A zahabtunna ila al madrasati al yawm, shin kun je makaranta yau? Annisil mubtada fi kullin min al jumal al atiya, kai ta anisin mubtada a cikin kowanne daga cikin jumloli masu kamar da shi na mace. Misal shine a antum dullabun, a antum ɗalibatun, kamar da shi na mata kenan ko? Sai aka ce na biyu, a antum adibba'un, a antunna me za a ce? Ɗabibatun ko ɗabibatun. Na uku, a antum ikhwatu hamidin, shin ku ƴan uwan Hamid ne? Mata sai a ce antunna akhawatu hamidin.
أخوات.
A antum muslimuna, a antunna muslimatun. A antum a amamu mahamudin, a antunna ammatu mahamudin. A antum abna'ul mudir, a antunna banatul mudir.
بنات.
A antum aba'ut tullabi, a antum ummahatu tullabi.
أأنتن أمهات.
Hawwil damir fi kullin min al-jumal al-atiya, ka juyar da damiri a cikin kowane daga cikin jumloli masu zuwa, kama huwa muwaddihun fil misal, kamar yadda yake a fili a cikin misali. Shi ma aka ce misali, aina baitu kunna ya ikhwan, ina gidanku yake ya ku yan uwa? Aina baitu kunna ya akhawatu? Aina akhukum ya ikhwan? Aina na mata, aina akhawatu kunna ya me
أخواتكم.
Ya akhawat.
ya ikhwati ko ko ya akhawatu ko?
Akhawat. Mm. Mm.
Aina madrasatukum ya ikhwan? Aina madrasatukunna ya akhawatu? Mata iktibarukum ne ko? Mata iktibarukum ya ikhwan, jaraba text ɗinku ko? Mata iktibarukunna ya akhawatu shima. A haza ammukum ya ikhwan? A haza ammatukum ko ya akhawatu? A baitukum qaribun ya ikhwan? A baitukunna qaribun ya akhawatu? Fi ayi shaharin iktibarukum ya ikhwan? Fi ayi shaharin iktibarukunna ya akhawatu? Da fil amakin al-khaliya fi ma yali damiran munasiban, ka sanya a wajajen da suke ba komai a cikin abin da zai zo, ka sanya damiri wanda ya dace lil mukhadab, wanda ake magana da shi. Anta, antum, anti, antunna. Sai muslim aka ce ana, anta, na tambaya ne ko? A anta muslimun? Sai na biyu, a anti maridatun? Na uku, a antunna ɗabibatun? Na huɗu, a antum tujjarun? Na biyar, a antum a anti ko bintil mudarris. Sai mai na bakwai, na shida ko? A antunna akhawatu abbasin? A antum dullabu? To wara ƙarasa wannan shikenan ko? Da fil amakin al khaliya fil jumal al atiya damiran muttasilan lil mukhadab, damiri wanda yake hada da wanda yake magana. Ka, kum, ki, kun, kunna ko? Aina baitukum ya ikwan ko? Kaga kum ta zo kenan. Kun gane? A haza kitabuka ya Hamidu, kaga damirin muttasil kenan ko? Ake cewa damirul muttasil, damirin munfasil ko? A tajwidi ba akwai wannan ba? Sai aka ce sa'atuki jamilatun ya Laila, agogonki yana da kyau ya Laila. Man abu kunna ko? Abu kunna ya akhawatu. Mas
Masmuka ya akhi.
Ya sayyadati, masmuki ko? Masmuki ya sayyadati, ai mace ce ko? Ko ba shi ba ne? A sayyadati suka sa ana. A kine anaka? To sabon bugu ne wannan, bugun zamani ko? Sun caccanja wani abu. Masmuhu ko? Masmuhu ya sayyadi. Masmuka ya sayyadi. Sai wanne? A ummuka ko ba shi ba ne?
Masmuki ya ukhti.
A babu wannan. Sai a ummuka ko?
A ummuki.
A ummuki fil bait? Masmuhu ma asma'uhum ya ikwan.
Ma.
Shikenan ko?
Na'am.
To ai shi ma yana tare da shi ko? Da fil amakin al khaliya fi ma'ili damiran munasiban lil mutakallif ana nahanu, sai ka ce me? Ana muslimun, nahanu muslimuna, ana muslimatun, nahanu muslimatun, nahanu banatul mudir, ana bunil mudir, nahanu dullabun, ana maridatun. Shikenan ko? Masha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.